Amma na ga wayannan kamar sun shiga.
Sun shiga mana.
To ba su bari a shiga ba yanzu?
Ga 'yan uwan nan suna fitowa daga gida. Ke kyamara.
Taɓa jin wannan masifar ba. ‘Ya'ya shida kamar bindiga, mace ta bakwai.
Kai, ku ɗan bani hanya. Bari mu wuce, bari mu wuce. Ina zuwa, ina zuwa. Ɗan jarida ne. Ɗan jarida.
Ce a rufe mai ɗakin can.
To, kamar yadda kuke gani masu kallon mu, ga ma a ainihin cikin gidan. Eh, banda fuska. A daidai ina abin ya faru?
Ciki ne, ga ɗaki ne.
Bari mu wuce.
A'a, yana gida.
Da Allah bari mu ga ainihin. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu.
Wannan ma kamar ido ma.
Ga ainihin inda wannan abu ya faru cikin ɗakin kamar yadda kuke gani. Wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi
Inna lillahi.
Allahumma ajirni fi musibati. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Ga wani a bakin
Inna lillahi.
Kwakwalwa ce wacce aka ɗauke ta.
Mece ce?
Abokan aikin ku su suka ɗauke ta, wannan ƙwaƙwalwa ce. Aka ƙwace ta aka zuba ta a leda.
Iya nan dama sai nan sai shi ke.
Kuma dai da nan ɗakin kamar ana aka shiga.
Inna lillahi.
Mariya.
Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan shine ɗakin da aka aikata wannan abu. Kamar yadda kuke gani, ko ina jini ne na su wa'innan mamata. Kuma mutane suna shaidar wa'innan mutane da cewa ba su da abokan rigima kuma suna zaune da kowa lafiya. Kamar yadda kuke gani.
To ina ɗan adam zai ji ya ji daɗi? Kana cikin gidanka nan ne ka ake tunanin ka. To su wayannan wasu mutane ne za su cikin gidanka waɗanda suka san da
Yawwa, bari mu wuce.
Za a ce gabaki ɗaya unguwa gidaje.
Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kanin sai ya kira ni ya ce wai an ce an kashe Anti Fati ita da 'ya'yanta gaba ɗaya. Sai hankalin ya tashi, muka hau abin hawa, muna zuwa muka tarar da unguwar cike da mutane. Muna shigowa gida muka tarar ana ɗaɗɗauko gawarsu, ana fitowa da su, ana sa su a cikin mahaifiyata ce Anti Fati akwai haƙuri. Ba ta da abokin faɗa a cikin 'ya'yanta ga su salihai, wallahi 'ya'yanta ko a cikin dangi kowa ya san 'ya'yan nan shiru shiru ne, babu kowa. An kashe ta, an kashe 'ya'yanta gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Muna roƙon hukuma ta taimaka a bi mana haƙƙin, a bi mana haƙƙin su dan Allah dan Annabi. Hukuma ta taimaka a bi masa haƙƙin rai, abu tsadar rai.
Kamar Sadda kuka zo, gawar mutum nawa kika lissafa?
Allah ya tona asiri. Gawar mutum huɗu a gabana dai na ga an fito da su, an riga an shigar da biyu cikin mota. Muna nan aka fito da gawan mutum. Allah ya tona asiri, Allah ya tona asiri.
Kamar misali, me zaki iya tuna wani abu kamar na magana da kuka yi da ita marigayiyar ta ƙarshe haka?
Magana ta ƙarshe ta kira ni ta ce Allah ni ina Funtuwa, a Funtuwa nake aure. Na zo duba mahaifina ne. Ta zo ta ce mu ummi gashi ba Allah bai za mu haɗu ba. Ni na ce mata sai gobe zan zo. Ta ce ga su sun zo asibiti. Na ce ni sai gobe zan iso. Kafin ki zo ita ta zo, Allah bai sa mun haɗu ba tun ranar da ta haihu ɗanta na ƙarshe wanda aka ciro a rijiya. Rabona da ita kenan tun ranar sunan ɗanta. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya tona asirin waɗanda duk suke da hannu a ciki.
Me kuke so hukumomi su yi a kai?
A taimaka a ƙara bincike haƙƙin da aka kashe. Allah uba a taimaka a yi bincike har Allah ya tona asirin waɗanda suke da hannu a ciki. Hukuma ta taimaka, hukuma ta taimaka, abin da muke so kenan. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Ka ɗau Galadanci.
Da Allah ku ɗan
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani,
A daidai lokacin nan an dawo da waɗannan gawawwaki daga asibiti wajen bincike, su ne ake ƙoƙarin shigo da su a daidai wannan lokaci.
Fitowa za a yi, shigo da su za a yi. Dan Allah a fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu, kamar yadda kuke gani, an fara shigo da gawar jaririn da aka kashe a wannan waje. 'Yan sanda sun gama bincikensu, an karɓo waɗannan gawawwaki daga asibiti. Yanzu ana shirin za a kasu gida domin a wanke su, a sallace su, sai don kuma fatan Ubangiji Allah ya tona asiri na waɗanda suka yi wannan abu. Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan abu.
Ni ma ɗan sanda ne. Kowa ya fito, akwai ahalin su. Akwai ahalin su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hajiya, salamu alaikum.
Allahumma ajirni fil
Hajiya, salamu alaikum.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba zan ƙara shiga ganin a gidan TV ba. Yanzu ma an nuna ni a gidan TV.
Allah.
Allah wallahi. Na kwana. Duk su fice. Duk su fice.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci jami'an tsaro suna ƙoƙarin fitar da al'umma, 'yan uwa da abokan arziki, domin su fito a samu sararin shigo da waɗannan bayan Allah da Allah ya yi wa cikawa.
Fito daga ɗaki.
Wannan ɗan
Ku shigo nan kin ga.
A shigo da su. Allah. To ai wayannan dole ba za su wannan ba.
Ko ɗaki ɗaya ne su koma su.
Ga can sun shiga. Ka ga su can suna shiga nan ma space ne. Amma ba ma so mun fi son su shiga wajen. Za ku shiga nan. Kin ga Kamariya. Zo ku shiga nan. Ga shago. To ki zo mana ke ki tafi ba ƴar uwarki ba ce ba Kamariya.
Can ɗakin su da aka yi abinci.
Allah ki koma ɗakin nan.
Za mu shiga, malam, mu ma ba ma son kallo, ni ban ga komai ba, ma na son.